Suratul Anbiya, muna aya ta 104. Ya kamata a ce mun kare surar, amma kuma da wuya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yana daga cikin ladubba na Alkur'ani, idan ana karantawa kai shiru, ko kana kallo ba za ka karanta ba, in dai wani ne yake karantawa kana saurari. Idan har mai karatu yana karantawa kai ma kana karantawa, to gaskiya zunubi kake, ba lada kake samu ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Annabi yana sallah, yana karatu ana ji, sai wani yana karatu tare da shi yana cakka. Bayan ya idar da sallah sai ya jiyo ya kalli mutane ya ce, yanzu tun ban bar cikin ku ba kuke jayayya da Alkur'ani? Saboda ai Alkur'ani ya ce in ana karantawa fastami'u lahu wa ansitu, cewa yayi ka saurara, cewa yayi kuma kai shiru. Ansitu shine kar ka motsa harshenka ko magana. Wannan ita ce dokar Allah. Nan wani nassin ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala. Jibril ya zo yana karantawa sai annabi yana kamar karɓa. Sai Allah ya kawo doka ya ce ko harshenka kar ka motsa in ana karantawa. To in Allah zai gaya wa annabi haka, to ina kuma sauran? Ba iyawa bace, ba gwaninta bace, wai dan ana yi kai ma ka rinka cafka. Hasali ma musu kake da Alkur'ani a wannan lokacin. So mutane su kiyaye wannan ka'idar.
Ko a fagen darasu, idan malami yana karantawa, su almajiran shiru suke, sai in ya faɗa sannan su faɗa. Haka ake. Amma ana karantawa kana bi tare da mai karanta, ko ka saka kaset wai kana bi, duk wannan ba ibada kake ba. Shine gaskiyar magana. Na san dai ba zai ma daɗi ba, amma shi ya kamata a gaya maka, saboda wannan amana ce. So wannan shine abin da ya kamata a kiyaye. Daga kayi shirin shine ka bi umarnin Allah, daga ka saurara shine ka bi umarnin Allah, kuma shine sai ya baka lada akan bin umarnin da kai. Amma in kace za ka yi gaban kanka ne, to kuma wannan wata matsala ce ta daban. Kafin mu ci gaba akan wannan ayoyi da muka karanta, ga wata tambaya da yanzu ake miƙo min ita, ban san wannan. Ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ta'ala ya ƙara ilimi, imani da ikhlasi, amin, jazakumullahu khairan. Yace malam, tambaya ta akan mijinmu ne, kafin ya ƙara aure ya mun alkawari zai ban kuɗi da zan sayi wasu abubuwa, har aka yi aure bai ban ba, amma duk abin da amaryarsa ta nema yana mata, ko nawa ne. To malam, yin hakan adalci ne? Kuma tunda alkawari ya yi, Allah zai bar shi? To irin waɗannan tambayoyin duka tambayoyi ne waɗanda ban cika shiga cikinsu ba in yi magana. Wato da mazan da matan duka kowa ba so yake yi abin da ya kamata yi ba, don haka sai a yi ta wahalar da malami ne akan magana. Abin da ya kamata ki yi, tunda har alkawari ne kamar yadda kike faɗa, da ke da shi kawai kuke alkawarin ku a ɗaki watakila, to da sai ki saka waliyinki a ciki in ana son a tsare haƙoƙi. To amma babbar matsalar ku shine ba kwa biyayya ga waliyanku. Yanzu ni ma kina neman maganar da zan faɗa ne, ki je ki tsaya a kansa da daddare ki ce ga abin da malam da koro ya faɗa. Shine maganar gaskiya. Ai maganar guda ɗaya ce. Duk wannan abun shi ake nema yanzu. To ni kuma ba mai harzuka gidaje ba ne. Abin da nake so shine a samu mafita wadda ta dace da shari'ar Allah. To kuma kun bar mafitar. Sannan idan da so ake ayi abin da ya kamata, lokacin da yake miki alkawari zai siya miki wasu uba ko zai baki wasu kudade, sai ki ce to aje a yi a gaban waliyanki, sai a kafa shaida, inda waliyinki shine mai bin kadunki, ko haka ne ko ba haka ba? Saboda hatta auro ki ma da yayi sai da aka je wajen waliyinki. To amma mutum ne ke kika san yadda namiji yake, yana son mace, ya miki alƙawura watakila kawai dan ya samu kwantar miki da hankali waccar din ta shigo. Yawanci akwai munafukan mazaje, ku yi haƙuri, wanda galibi ma munafurci kuke da yawa daga cikinku. Kana neman auren ma ba za ka iya gaya wa matarka ba, shiru kake rinka ce maka na ji labarin an ce kana neman aure, wa ya gaya miki? Ba na son shishigi. Haka ke irin wannan tsawar, ba na son shishigi da waye, haka duk irin wannan, kuma kana nan kana yi. Kaga tun daga nan kai ma munafurci kake ginawa. Kuma ba za ka ce abin nan ba sai ranar Laraba sai aga ka shigo da mai fentin ɗaki.
Kuna ta nuna ne kai da shi can kaza da kaza da kaza, me yake faruwa? Ke baki san ranar Juma'a za a ɗaura min aure bane ko kuma dai mene wa saki a ciki? Duk waɗannan maganganun da kake na munafurci ne, baka shirya ma kanka gaskiya ba. Saboda haka ita za ta ɗauka cewa yanzu kawai wani abu ne ake son a wulaƙanta ta, shi yasa sai bala'in kishin ya tashi. Ana yi ko ba yi? Kuna yi kenan, wasu daga cikin ku suna yi. To kaga baka shirya ma kanka gaskiya ba. To a irin wannan matakin kana son waccan, kana son wannan, ita kuma ita zo ta tsaya kan cewar to sai an mata kaza, ko za a gyara mata kujerun ɗakinta, ko ba haka ake ba? To ai kaga ba shari'a bace cewa dan zan auro wata mata sai na gyara miki kayan ɗakin ki, ba shari'ar da ta nuna haka. Kaga su ma yanzu sun samu wani abu na ba gaskiya ba kuma sun tsaya a kai. Wa ya ce dan za a auro wata akan ki sai an baki kuɗi? Ba wanda ya faɗa. Ko sai an gyara miki. Lokacin da aka aure ki an yi miki naki, yanzu kuma wata ne za ta shigo, ko ba haka ba ne? To amma kaga mazajen da yake akwai wani abu, matan su ma sun fito, sai mazan wasu suka lizumta ma kansu, wani in zai karo mata to in matansa biyu ne da duk sai ya gyara musu kujerun falon su, ko wasu ma har da sabon TV da waye waye. Duka al'ada ce, saboda rashin adalci da ba a zaunawa a yi adalci a tsakani, duk shi ya kawo waɗannan abubuwa. Amma matarka dama kana kyautata mata da komai. Wani sai shekara ya ɗinka ma kansa sutura uku ko huɗu kala daban-daban, amma bai taɓa ɗinka wa matarsa ba a shekara. Don haka yanzu idan ta ga zai aure sai ta kawo rinto. Jama'a, ko ba haka ba ne? To tun da haka ne, ku haɗu ku yi ma kanku adalci ma. Ba wani abu na ɓoye-ɓoye. Allah ya halatta maka ka auri ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka riƙe su da adalci. Ba wani maganar kaza da kaza. Yanzu kaga tana magana tun da alƙawari ne, Allah zai tambaye shi ko Allah zai bar shi. Kuma yanzu ke wadda kike tare ki auren ki shine ba kya son Allah ya bar shi? Tsakani da Allah, to wace soyayya ce a ciki in dai har ba kya son Allah ya bar shi? Ce nake koda ma kuskure ya kamata ke dai ki zama yar gaba gaba wajen roƙa masa yafiya a wajen Ubangiji, in dai akwai soyayyar ko? Na ba na'am ba. Ai abin da ya kamata a yi shi muke son ai. Ba wai kai ta na'am kuma ba hakan za ka yi ba. Shi ne gaskiyar magana. To saboda haka zaman ne gaba ɗaya ba a gina shi akan gaskiya ba, shi yasa ake ta samu wannan matsala. Don haka shawara ta, koma wajen waliyinki ki gaya masa abin da kuka yi, sai a kira shi. Amma ni yanzu ba zan ce komai ba akan wannan, don na san daga ƙarshe watakila in baki haƙuri ba wannan ya sabbaba ma mutuwar auren. Zai iya yiwa. Amma in an saka waliyai a ciki to za su iya daidaita al'amura. An gane? Jama'a, ko ba ku gane ba? Ko kuma ba ku yarda da ni ba akan shawarar? Na'am. Abin da ya kamata kenan a yi. Ba ita kaɗai shi da ita ba. Yanzu ka ga misali ko irin samarin nan da yanzu za su yi aure, sai samu yarinya tana makaranta, ya matsu sai ce zai barta ta karatu. Wannan alkawari ne tsakaninsu shi da ita kawai. An yi auren, ya je ya zauna da ita, ce to wallahi ba zai bari ta yi karatun ba. Ya kashe makarantar ta ko ta riga kuma ta ɗauki ciki. Shikenan duk abin da iyayenta suka sha na wahala a baya shikenan. Idan kuma ta ce sai ta yi makarantar, to za ta ƙarisa da goyon wannan yaron ko wannan yarinyar. Haka ne? Ana samu. Saboda wannan alkawari ne kawai wadda shi da ita suke yi akan bencin gidansu ko a dakalin ƙofar gidansu. Ƙaryar banza ne kawai, shirme ne. Ki saka babanki a ciki, ki ce to ya ce sai mun yi makaranta, a kirawo wakilinsa a zo a yi rubutu. Ba haka ba ne? Ah, ai akwai shurutun nikah, akwai kuma shurutun fin nikah. Akwai sharuɗan aure, akwai kuma sharuɗa a cikin aure. Za mu yi aure da ni da kai, ina da sharaɗi kaza.
Yana nan a cikin Tambihul Afham, littafi ne wanda aka yi shi mujalladinsa guda biyu, ya kawo wannan maganganu. Saboda haka kana iya sa mata sharuɗa, tana iya sa maka sharadi. Waliyai su rubuta, a yi saka hannu. Ai auren ne ake ɗaukansa da wasa, ba a yinsa da gaske. Shi yasa mutane suna yanzu kwanan baya wani ya zo nan zai karɓi aure, ai da ganin sa ka san bai dace ma ya karɓi auren ba. Wallahi bai ma dace ya karɓi auren ba, amma haka aka turo shi saboda bayan da aka iya kawai haka aka zo aka yi maganar ma da zai yi bai san me yake faɗa ba. To saboda haka an ɗauki aure da sha'anin wasa, ba wai ibada ba ce. Kuma aure wani abu ne wadda wato rayuwa ce gaba ɗaya a ƙunshi a cikinta, zurriya ce ake ginawa, wani abu ne wanda har lahira ba a raba shi. Ka mutu ka je aljanna, matarka ta je aljanna, za ta dawo gurinka. To kaga kenan wannan haɗin ba na wasa ba ne. Shi yasa Ubangiji ya ce wa akhazna min misaqan ghaliza, mun riƙe alƙawari, alƙawari mai ƙarfin gaske. To amma ana ɗaukan aure kawai wani ceremonial abubuwa ne haka kawai, a zo a yi biki a watse, masu ganga su kaɗa, mai kowane mai shirme ya zo, in za a yi rawa a yi, shikenan, a saka wuta masu kyalkyali a gama, shikenan wai an yi auren. Ko matakan auren da ya kamata a bi a shari'a ba a bi ba, haka kuma shikenan an gama auren a haka. Dan fa da haka ni shawarar da nake badawa, lalle mata su sani, maza ma su sani, akwai sharuɗa cikin auren. Yanzu kaga tana iya sawa in ka yadda ka karɓa sharuɗanta, kana iya sakawa in ta yadda ta karɓa sharuɗanka, banda sadaki da wane ne duka kun yi wannan kun gama, amma akwai sharuɗa wanda kai za ka kawo. Kin gani za a aure ne, amma ni ba na son zuwa anguwa. In kin ga za ki iya mu yi aure kawai, amma ba zuwa anguwa, balle aikin gwamnati. Ko sharuɗinka ne duka in ka ga dama ka saka. Ka gani kuma in an aure ni ba mai hana ni zuwa anguwa. Kaga za ka iya, to shikenan. Sharuɗa ne duka za ku yi ta sawa. An baka dama ka kawo sharuɗanka duka, ita ma ta kawo nata, waliyai su shaida, su yi rubutu, ta sa hannu, ka sa hannu, su ma su saka hannu, a riƙe document. Haka ake yi. Saboda duk ranar da wani abu ya taso, to za ta ɗauki nauyi, ko kuma in ka zo da saɓanin wannan za ka ɗauki nauyi. Domin ƙa'ida ce ta zamantakewa, ba zama ce na kawai in cuce ki in yi abin da na ga dama ba, ko kuma ke ki mun abin da kika ga dama. Duk waɗannan suna nan. Shikenan. Koma wajen waliyinki ko? Allah ya sa kuma a daidaita, amma ni yanzu ba ni da amsa. Na'am? Ka faɗa mana mu wuce. Na'am? Oh, namban aya ta 104 ne. Yauma nadwi sama, Ubangiji ya ce ranar da za mu naɗe sama, ka ɗayi sijilli lil kutubi, kamar yadda ake nannaɗe littafi in an rubuta shi. Kama bada'ana awwala khalqin nu'id, kamar yadda muka fare ku tun farkon al'amari, haka kuma za mu mayar da ku. Wa'adan alaina, Allah ya ce alkawari ne a kanmu. Ga wannan kai bai shafe ka ba, alkawari ne na Allah ya kashe ka kuma ya tayar da kai. Ba wani ba da baki da za a je a yi, wannan dama ya ce alkawarinsa ne. Kaga ba mai zuwa ya warware, saboda haka dole za mu mutu, dole za mu shiga ƙasa, dole kuma za a tayar da mu don alkawarin Allah ne. Wannan ba a neman shawarar kowa a ciki. Allah bai neman shawarar kowa, zai kashe mutum, zai sa a kai shi kabari, kuma zan ta da shi yadda na yi ka daga farko, haka zan sake dawo da kai. Wa'adan alaina, Allah ya ce alkawari ne a kanmu. Kaga kenan ba wani mai warwarewa, ba wani wanda zai ba da baki, ba wani mai saka cewa kaza da kaza. Kuma ya ƙara maka ya ce inna kunna fa'ilina, mu mun kasance masu aikata hakan ne, babu wani shakku a ciki. Allah zai kashe mutane, kuma zai dawo da mutane, kuma zai nannade wannan samar kamar yadda ake nannade wato littafi. Yaqulu ta'ala, Allah maɗaukaki yana faɗa a wannan gurin, hadha ka'inun yawmal qiyama, ya ce wannan zai kasance ne a ranar tashin alkiyama. Wannan labarin da Allah ya faɗa yanzu a nan, Zai kasance ne a ranar tashin alkiyama. Yawma nadwi sama, ranar da za mu nannaɗe sama, qatayyi sijilli, kamar naɗewar sijil. Sijillu malaman tafsiri sun yi ta saɓani a kansa, kamar yadda za mu karanto, za a ga yadda maganganunsu yake, za a fahimci waye ne sijillu. Za mu naɗe sama kamar yadda sijillu yake naɗe littafi. An gane? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar yana cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su ma ƙaddara Ubangiji ba matuƙar ƙaddarawa, ko ka ce ba su ba ma Allah fawarsa ba matuƙar fawarsa. Wal ardu, ya ce ƙasa, jami'an gaba ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyama, wato Allah zai danƙe ta a ranar tashin alƙiyama. Was samawatu, ita kuma sammai, madwiyatun, naɗaɗɗiya ce, biyaminihi, a hannunsa na dama. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Allahu akbar. Wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga abin da ake haɗa shi da wani. Yanzu mun samu maganar naɗewa, yawma naɗuwe sama'a, can kuma yana cewa was samawatu madwiyatun. Wa qad qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi yana cewa qala haddathana Muqaddam bin Muhammad qala haddathani ammi al-Qasim bin Yahya an Ubaidillah an Nafi' an Ibn Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna Allah, lalle Allah, yaqbidul ardiyin, Allah zai danke kasai gaba ɗaya. Ƙasa guda nawa ake da isa? Guda bakwai, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa ko? Allah zai danke su a cikin hannunsa na dama yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, wato zai danke ta. Wa takunu samawatu, sannan sammai kuma za su kasance biyaminihi, a hannunsa na dama. Wannan hadisi ya inganta daga Imam al-Bukhari, daga hadisin Ibn Umar. Infarada bihi min hadha al-wajhi al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari ya kadaitu da wannan hadisi ta wannan fiska na cewan Allah zai danke kasai guda bakwai ranar tashin alkiyama, sannan sammai kuma za su kasance a hannun dama na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa qala Ibnu Abi Hatim qala haddathani abi qala haddathana Muhammad ibn Ahmad ibn Hajjaj ar-Raqi qala haddathana Muhammad ibn Salama an Abi al-Wasil an Abi Mulayh al-Azdi an Abi Jawza'i al-Azdi an Ibn Abbas qala, daga dan Abbas yake cewa yadwillahu samawat, Allah zai nannade sammai as-sab'a guda bakwai, bima fiha, da abin da ke cikin sammai din, min al-khaliqati, na daga halittun Allah, duk zai nannade su gaba ɗaya a ranar tashin alkiyama. Wal ardiyina wal ardina, da kuma kasai as-sab'a guda bakwai, bima fiha, da abin da ke cikin ta, min al-khaliqa, na daga halittun Allah. Yadwi zalika kullahu bi yaminihi, Allah zai nannade wannan dukkan su gaba ɗaya a hannun shi na dama. Yakunu zalika kulluhu fi yadihi, dukkan waɗannan za su kasance a cikin hannun shi Allah, wato bi manzilati khardalatin, idan an nannaɗe sammai da ƙasai a cikin daman hannun Ubangiji, za su kasance kamar ka ɗauki ƙwayar gadagi ka sa a tafin hannunka. Duk faɗin sammai ɗin nan haka za su dawo a tafin Ubangiji. Jama'a, kun fahimci girman wannan magana? Na'am. Wato da samman da ƙasan in an nannaɗe su, Ubangiji ya suka su a tafin hannunsa, to za su dawo kamar yadda ka ɗauki ƙwayar gadagi ne ka saka a tafin hannunka. Ƙwayar gadagi dai bata kai ƙwayar shinkafa girma ba.
Wani na nuna maka Ubangiji shi ya san kansa da girmansa. Kawai kai imani da haka, ka tsaya a haka. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce ka tayyi sijilli lil kutubi, kamar nadewar alsijilli lil kutub. Ƙila malam zai ƙoƙarin ko ya kawo ra'ayoyi da maganganu da ruwayoyi na akan fassara as-sijilli. Waye sijilli? Wasu malaman suna fassara shi kamar kaset wadda ke nannaɗe zaransa. An gane? Saboda sun ɗauki sijilli daga tasjil, abin da yake nannaɗe wani abu yana tabbatar da shi a cikinsa. An gane? Wato asijilli da Larabci a irin wannan abin shine abin da yake iya ɗaukan wani abu kuma ya tabbatar da shi. An gane? Ke za ka ga hatta wannan saving ɗin da ake, misali ka sa suna ka yi saving, zai ce maka sajjil, wato ka tabbatar da abin da ka ɗauka a ciki saboda ka ajiye shi inda ya kamata. To a nan Alƙur'ani tunda ya gabaci waɗannan abubuwa ko ya zo, amma ya yi amfani da lafazin sijil, zai ɗauki saving, ka yi saving ɗin abu. Larabawa suna amfani da wannan a irin abubuwan da suka fito na zamani. An gane? Yanzu in ka rubuta wani abu, kwamfuta ta ce maka ka yi saving ko? Ma'anar saving shine ka yi tasjilinsa. Sajjil, ka ajiye shi, ma'ana ka tattara shi ya nannaɗu a cikin abin da kake son ajiyewa. Saboda haka suka wannan. To amma Alƙur'ani ya yi lafazin nan tun kafin kwamfuta ta fito ko? So don haka za ka ga mai ra'ayoyin malamai wajen fassara as-sijil. Na fata an fahimta. Saboda wannan lafazin na Alƙur'ani ne, ba lafazi ne na wanda Larabawa kawai suke amfani da shi. Wannan lafazin ya fito daga wajen wa? Daga wajen Allah ko? Yawwa. To shi sa ya ce ƙila, a wani faɗin sai aka ce almuradu bisijillil kutubi, abinda ake nufi da sijilli lil kutubi, ya ce ai almuradu bihi shine bisijilli hahuna, ya ce abinda ake nufi da shi a wannan gurin malakun minal mala'ika, mala'ika ne daga cikin mala'iku. Kwan fahimci wannan magana? Yanzu duk abin da kake yi akwai mala'ikan da yake rubutawa yana saving, to shi ake magana kenan. Sai yanzu kana da babban saving a kwamfutar ka kayi saving, sannan a kwamfutar mala'ika kuma an yi saving ɗinka ko? Sannan mala'ikan mutuwa ya yi saving ɗin lokacin karɓar rai. Kala Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatim yake cewa a wata ruwayar kuma suka ce ba wannan bane. Qala haddathana Ali ibn al-Husayn, qala haddathana Muhammad ibn al-Ala, qala haddathana Yahya ibn wato Yaman, qala haddathana Abu al-Wafa'i al-Ashja'i an abihi an Ibn Umar fi qawlihi ta'ala yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil-kutub. Ga abin da shi kuma yace as-sijillu, as-sijillu can ba an ce mala'ika ba, nan ma cewa malakun, wani mala'ika ne. Fa'iza sa'ida bil istighfari, an gane, idan istighfarin ka ya hau ko ya hau da istighfarin mutum, ƙala sai a ce uktubha nuran, wato a rubuta shi a matsayin haske. Can ma sai bin ake na istighfarin da aka yi. An gane? Wa hakaza rawahu Ibnu Jarir, haka abi Ibnu Jarir ya ruwaito an Abi Quraibin an Ibnu Yaman. Qala Ibnu Abi Hatim wa ruwiya an Abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husaini anna sijil malakun. Shi wannan shi ma ce shi sijillu ɗin nan malakun. Wa qala Sudiyyu, Sudiyyu shi wani shahararren malamin tafsiri ne shi ma, fi hadhihi al-aya ya faɗa a cikin wannan ayar yace as-sijillu, wato wanda ake nufi da as-sijillu malakun muwakkalun bis-suhuf, mala'ikan da aka wakilta da takardun ayyukanka.
Kaga har yanzu dai abu ɗaya yake ta fassarawa, illa sigogin kawai ko sun sha daban-daban. Fa idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, rufi'a kitabahu ila sijilli, wato sai ya daga wannan littafin zuwa inda ake saving din aikin dan adam. Fa tawwahu, sai ya tattara shi, sai ya nannade shi, sai ya daure tunda ka mutu, sai a je a ajiye sai ranar tashin alkiyama. An gane wannan? Yanzu kowane ɗayanmu yana da mala'iku masu rubutu. To duk abin da kake yi ɗin nan a duniya, in karatun alkur'ani ne, in sallah ne, in zikirullahi ne, in salati ne, in menene, duka ana rubutawa. Ranar da ka mutu, shi wannan mala'ikan ya ɗuyi zai nannaɗe littafin, an gane? A ɗaure shi, sai a je a ajiye shi, sai ranar tashin alkiyama sai a zo maka da shi. Idan sharri kake aikatawa, zinace-zinace, shaye-shayen giya, cutar mutane, ƙagen ƙarya, kai kullum wunin ka kenan, duk suna nan. Komai da ka sani an tattara. Wa rafa'ahu ila yawmil qiyama, za a daga wannan abin zuwa ranar tashin alkiyama. Wakila, a wani faɗin aka ce, kun ga dukkan ƙaulukan da muka faɗa yana nufin mala'iku ko? To amma a wani faɗin ga abin da ake nufi da as-sijil, aka ce al-muradu bihi, abin da ake nufi da shi shine ismu rajulin sahabiyyun, sunan wani sahabi ne. Kana yaktubu lin-nabi alwahaya, ya kasance yana yi ma annabi rubutun wahayi, sunansa sijil. Idan an kawo wahayi ya rubuta, an gane, aka gama karantawa, to in an tashi sai ya nannaɗe, an gane, sai ya nannaɗe wannan wahayin sai ya aje. To wai a wannan ruwayar sai Allah ya yi amfani da yadda yake yi tunda ana kallonsa. To ranar da za mu naɗe sama, za mu naɗe ta ne kamar yadda wannan mai rubutun da kuke gani yake nannaɗewa, haka za mu nannaɗe shi, za mu nannaɗe sama. Wannan maganar bata inganta ba. Kun gane? So bata inganta ba. Na'am. To da duk abin da zai biyo baya baya cikin ingantaccen abu. Ina fata dai an fahimta, don ka san abin da za ka ɗora in ka tashi ɗorawa ko? Mu dai mun gaya maka bai ingantan ba. Cewa wannan sijillu ɗin sunan wani ne daga cikin sahabban annabi, ya kasance yana rubuta wahayi, malamai sun ce wannan maganar bata inganta ba. قال ابن أبي حاتم قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا نصر بن علي الجهمي الجهضمي قال حدثنا نوح بن قيس عن عمرو بن مالك عن أبي جوزاء عن ابن عباس يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب قال السجل هو الرجل، ya ce wani mutum ne. Qala Nuhun wa akhbarani Yazid ibn Ka'b wa huwa al-Awzi an Amr ibn Malik an Abi al-Jawza an Ibn Abbas qala as-sijillu katibun lin-nabi, aka ce marubuci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hakaza rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i an Qutaybah ibn Sa'd ibn Sa'id an Nuh ibn Qais an Yazid ibn Ka'b an Amr ibn Malik an Abi al-Jawza an Ibn Abbas qala as-sijillu katibun lin-nabi, ace marubuci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da ake ta jingina ma dan Abbas, masu bincike sun tabbatar da cewa ba magana ce wanda ta fito daga dan Abbas ba, wannan bai inganta daga dan Abbas ba, cewa wai wani mutum ne daga cikin masu yi ma annabi rubutu, babu. Jama'a kun gane? An Ibnu Abbas, wata maganar har yanzu kuma du daga dan Abbas ya ce al-sijillu katibun lin-nabi, sake cewa marubuci ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Haza har yanzu bai inganta ba. An gane ko?
Har yanzu daga ɗan Abbas kala ya ce kana lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama katibun. An sake ruwaitowa har yanzu daga ɗan Abbas yana cewa ya kasance ga annabi yana da mai rubutu, yusamma as-sijillu, ana ambatonsa da al-sijil. Wa huwa qawluhu yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil kutubi. Qala kama yatwi as-sijillu al-kitab, kamar yadda sijillu kenan na da littafi, kadhalika natwi as-samaa, haka za mu nade sama. An gane? Shi ma wannan maganar bata inganta ba, hasali ma ana kallon an kawo ta ne kamar ƙarya ce ake jinginawa ga waɗannan bayin Allah. Wa qala al-khatib al-baghdadi fi tarihihi, Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin tarihin shi ya ce an ba'ana Abubakar al-Barqani, an ba'ana Muhammad bin Muhammad bin Yaqub al-Jaha wato al-Hajjaji, an ba'ana Ahmad bin Hasan al-Alkhuhi, an Hamdan bin Sa'd haddathahum an Abdullah ibn Numair, an Ubaidillah Ibn Umar, an Nafi' an Ibn Umar. Irin waɗannan sunayen ne sai wani kawai ya ɗauka sai je jibga ma yaronsa. Ya ji ana ta karatu ana kawo suna. Ka daina ɗaukan suna daga irin waɗannan. An gane? Yawa, wasu sunan an same su ne kawai haka aka tabbatar da su aka wuce. Wasu ma in an gaya maka ma'anansu hankalinka tashi zai. Ko an samu wani ya naɗa ma yarsa wani irin suna, har ta fara rarrafe aka zo ana tambaye mu. Ya ka je can ku kare. Eh, saboda suna gaskiya fata ne. Cewa as-sijillu katibun lin-nabi, cewa sijillu din na marubuci ne na annabi, wa hadha munkarun jiddan, magana ce a bar kima sosai, wanda ba hadisin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce munkarun jiddan min hadisi Nafi' an Ibn Umar la yasihu aslan, bai inganta ba asali. Wa kadhalika ma taqaddama an Ibn Abbas, haka nan duk abin da muka gabatar maka wanda ya gabata daga dan Abbas, wanda aka ce daga dan Abbas aka karbo shi, shi ma bai inganta ba. Min riwayati Abi Dawud wa ghairi la yasihu aidan, har yanzu bai inganta ba. Wa qad sarraha jama'atun min al-hifaz bi wat'ihi, jama'a daga cikin wato abin nan hufaz na hadisai sun ma yi hukunci ne akan wannan hadisin cewa wad'u ne, wato hadisi ne wanda aka saka shi akan ƙarya. Wa in kana fi sunan Abi Dawud, ko da ya kasance hadisin yana cikin sunan na Abi Dawud. An gane? Ibnu Kasir ya ce wanda yake ganin cewa wannan hadisin dorawa akai ba gaskiya ba ne, ko da ya fito a cikin sunan na Abi Dawud, ya ce shaykhun al-hafiz al-kabir Abu al-Hajjaj. An gane? Yana daga cikin waɗanda suka sa wannan hadisin cewa hadisi ne na wada'u, wato ƙarya ne kenan an yi ma aka yi ma ɗan Abbas. Wa khatima lahu bi salihil amalihi wa qad afradat hali hadhihi alhadisi juz'an ala jaddihi walillahi alhamd. Koma dai menene dai wannan magana na cewa sijillu katibul linnabi ne ba gaskiya ba ne, hadisi ne wanda bai inganta ba. Wa qad tasadda al-imam Abu Ja'far Ibn Jarir lil inkari ala hadha al-hadith wa raddahu atamma radd, yayi raddi akan wannan cikakken raddi cewa wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Hasali ma ce la yu'rafu fi sahabati ahadun ismuhu sijil, cikin sahabban annabi babu wani wanda aka taba sanin sa da suna wai sunansa arsijillu, balle a ce marubucin annabi ne. An dai kane ko? Wa kuttabun nabi, marubutan annabi ma'rufun, sanannu ne. Walaysa fihim ahadun ismuhu sijillu, babu wani ɗaya daga cikin su wanda ake kiransa as-sijillu. Wa sadaqa rahimahullahu fi dhalika wa huwa min aqwal adilla, yayi gaskiya cikin wannan kuma yana daga cikin karfafan dalilai masu ƙarfi ala nakarati hadal hadis, a bisa cewa wannan hadisin abin ƙi ne. Wa amma man zakara fi sama'i sahaba, wato fi sama'i as-sahabatu, hadha fa innama i'tamada ala hadha al-hadith. Wanda da yake cewa kuma Daga cikin sahabbai akwai waɗanda suke can wannan sama. Shi ma wannan itimadi ne wanda aka yi, ba shi da asali, wallahu a'lam. Wasahihu an Ibnu Abbas, abin da ya tabbata ingantacce daga dan Abbas shine anna sijilla hiya sahifa. Kawai sahif takarda ce, sijil takarda ce wanda ake rubuta ayyukan mutane a ciki. Qala hu Ali ibn Abi Talha wal Awfi anhu, wa nassa ala dhalika Mujahid wa Qatada wa ghayr wahid, wa ikhtarahu Ibn Jarir. Ibn Jarir ya zabi annan li'annahu al-ma'ruf fi al-lugha, fa ala hadha yakunu ma'na al-kalam. To domin an san cewa a cikin lugha as-sijillu yana nufin takarda da ake rubuta abubuwa a cikinta, kuma wannan shine yafi tabbatuwa ko yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil kutub. An gane ko? Yace kama bada'ana awwal khalqin nu'id, kamar yadda muka farar da ku farkon halitta haka kuma za mu dawo da ku. Wa'adan alaina, wannan alkawari ne akan mu, inna kunna fa'ilin. Yani hadha ka'inun la mahalata, wannan abu ne wanda zai kasance ba makawa. Yawma yu'idu Allahu al-khalaiq, ranar da Allah yake dawo da halittu khalqan jadidan, halitta sabuwa zai dawo da su, kama bada'ana awwala khalqin nu'id, kamar yadda muka fare su farkon halitta. Kama bada'ahum, wato kamar yadda ya fare su shi Allah, huwal qadiru ala i'adatihim, kuma shine mai iko akan ya sake dawo da su. Wadhalika wajibul wuqu', wannan wajibi ne zai afku ba makawa. Li'annahu min jumlati wa'dillah, domin ma yana daga cikin jumlar alƙawarin da Allah yayi, allazi la yukhlafu, wa'adin da Allah baya sabawa, wala yubaddal, kuma ba za a canza shi ba. Wa huwa alqadiru ala dhalik, Allah mai iko ne a bisa wannan. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya tabbatar da cewa inna kunna fa'ilin, mu masu aikata hakan din ne. Wa qala al-imam Ahmad qala haddathana Waqi' wa ibn Ja'far wa Affan al-Ma'ni qalu haddathana Shu'bah an al-Mughira ibn Nu'man an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya tsaya a cikin mu bi mau'izatin, da wa'azi. Faqala, sai annabi ya ce cikin wa'azinsa, innakum mahshuruna ila Allah, lalle ku za a taro ku zuwa ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Za a taro ku huffatan, marasa takalma. Kowa zai tashi bai da takalmi, haka za a tattaro mutane ba mai takalmi. Urratan, ba mai riga, tsiraitattu. Gharlan, za a tashe ku ba mai kaciya. Kowa haka zai zo da kaciyarsa da lobashi, ba takalmi ba riga. Shine kama bada'ana, kamar yadda muka fare ku. Waye zo duniya da wando? Kuma waye zo da kaciya? Babu ko? To hakan ne yadda Allah ya ce, kamar yadda muka yi ku haka za mu dawo da ku. Ranar tashin alkiyama kowa haka zai taso da gashinsa tsamo-tsamo da faratunsa, yadda aka haife ka dan haka za ka tashi. Allahu akbar. Akwai aiki. Allah kai mana mai kyau. Allah ka samu cika da imani. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fare ku farkon halitta. Wa'adan alaina, wannan alkawari ne akan mu, inna kunna fa'ilina, mu masu aikatawa ne. Wa zakara tamam alhadis akhrajahu fi sahihaini min hadith Shu'ba wa rawahu al-Bukhari inda hadhihi al-aya fi kitabihi. Wa qad rawa Lays bin Abi Sulaym an Mujahid an Aisha an annabi sallallahu alaihi wa sallama nahwa dhalik. Hadisi ya tafi har cikin gida kenan daga Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da dai Lais na Lais yana daga cikin waɗanda ake ganin hadisin ya zama yana da rauni, an gane. Wa qala al-Aufi an Ibn Abbas fi qawlihi kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa qala nuhliku kulla shay'in, za mu halakar da komai, an gane, kama kana awwal marra, kamar yadda da ba komai sannan muka samar da komai. Da ba komai aiko, Allah ya samar da komai. To haka za a yi. Nan ya kamata mu ajiye, saboda muna ganin kamar idan mun shiga abu na gaban, walaqad katabna fi zaburi, ba za mu iya kaiwa gaci da muke so mu kai ba. Dan haka za mu ajiye a nan insha Allah, sai darasi na gaba ma ɗora. Akwai sallar janaza, da haka wanda bai da alola sai je alola. Eh, kuma bako ne, idan akwai masu masa rakiya yana da buƙata, don bako ne sun zo asibiti kuma Allah ya karɓi wanda aka zo da shi din. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.